Zan iya yin sallah da tufafi mai hoto a jiki? Akwai Imamul Bukhari da sauran wasu malamai suna ga ɗaki mai hoto da riga mai hoto, in kai sallah a ciki ta ɓaci. Wasu malaman suka ce makaruhi ne, wasu suka ce haramun ne. Haramun ne kai sallah a ɗakin da kake akwai hoto ko a jikin rigarka akwai hoto. Malamai suka ce makaruhi ne kai sallah a ɗakin akwai hoto ko a jikin rigarka akwai hoto. Na uku suka ce sallar ta ɓaci idan kana sane kai sallah a jikinka akwai hoto na mutum, na abu mai motsi, ko a cikin ɗakinka. Hujja suka ce hadisi na Aisha. Annabi alaihi salatu wasallam ya ga ta sa labule a tagarta, a jiki akwai hoton tsuntsu, ya ce ki matsar min, ki kwashe min, ki cire min wancan labulen naki, domin surarsa bata gushe ba tana bujiro min a sallata. Da kuma lokacin da aka kawo masa riga daga wani sahabi, ya ce sama a mayar masa da ita, sura da ke jiki ga abin da take. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai cutu da wannan ba, amma tunda koyarwa yake yi, dole ya gaya maka abin da kai zaka kauce dan ka samu aljanna. Zan iya yin sallah da harami kafaɗa ta a waje? Asali sallah a rufe kafaɗa, amma asalin tsiraici daga cibiya ne zuwa gwiwa. In ka rufa nan, nan ya rufu shi kenan. Amma akwai hadisin da ya ce kan mutum ya sallah laisa ala atiqihi minhu shay'un, dole sai ya rufe kafaɗarsa. Da za ka gaban Allah ai bai kamata ka tafi a haka ba. Zan iya yin sallah da riga mara hannu? Wacce kenan? Singileti. Wannan za ka ga dama gayu suna cika mana masallaci wasu lokuta da irin wannan rigunan. To kaga, amma ka ce masa ba kana son ya gidan wancan ba, to zo mu je wajen babanta haka, sai ci akara kalla, bari dai a samo riga mai dan kyau da Allah a sa. To za ka wannan ba daidai ba ne. Duk abin da ya shafi musulunci mu dinga yin sa da kyautatawa. Ko da malamai fuqaha sun kalli abu sun ga akwai sauƙi, to akai kuma zaka girmama Allah ne. Zaka ga ganawa da Allah ka tafi a haka,